Barkanmu da wannan lokaci masu sauraro.
Ya ce ya tsaya ya bashi wabil ɗin, shine kama sitiyarin motar ya murɗe.
Kai kana cikin motar sanda abin To yanzu me ya samu motar?
Ina cikin motar. Gashi, ga motar nan ka haskata. Ga motar nan.
Gwarama.
A ni yanzu kawai ina so a kai su a hukuma, a ɗauki matakin duk da hukuma ta ga ya dace a ɗauka a kansu.
Ba za ka iya yafewa ba?
Ni ba zan yafe masu ba gaskiya. Duk inda za mu je da su za mu je da su.
Babu sauƙi.
Ba ma so! Samari zalla! Ba ma so! Gidan kallo! Ba ma so! Gidan fati! Ba ma so!
Magana cikin magana.
Lokacin da na je wajen, ni ba wai na je da tsani ba ne. Allah dai ya riga haɗa abun dai da ni za a gani, za a gani, saboda na je na tarar da wasu sun yi abun.
Da na sani ƙeya ce. Sunana dai Aliyu Wali, ku dakace mu.
Makarantar koyar Larabci ta manya da matasa zalla mai suna Alfurqan Arabic School da ke masallacin Sheikh Jafar na Ɗorayi Karama ta fara siyar da fom na ɗaukar sabbin ɗalibai na wannan zango. Ana koyawa magidanta da matasa karatu da rubutu na harshen Larabci, inda ƙwararrun malamai ke koyarwa a ranakun Asabar da Lahadi 8:30 na safe zuwa 12 na rana. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08036006233 da 08039684001 ko 07039662440. Sai kun zo.
Ban gaya muku ba, ni ɗin fa mata aure ce, ina zaune a gidan mijina cikin kwanciyar hankali, ga muhalli na ingantacce. Abin da zai baku mamaki, kun san ku a gidan haya nake, amma hankali na a kwance da ni da iyalai na. Kun san menene tushen farin cikin namu? Kamfanin Kosawa shi ya samar mana da gidan haya ingantacce.
'Yar uwa, na daɗe ina jin ƙosa wannan, kuma ni ma ina so na gan shi. Sai dai kuma ba auren ma, bare ya samar min gidan hayan da zan zauna.
Shakurminki yar uwa, kamfanin Kosawa yana haɗa dalilin aure da yardar Allah, sannan yana samar da gidan haya, gidan kaji, gidan gona, ga kamfaninnika da gidajen mai, kai hadda ma kangwaye da shaguna. Za ku samu Kosawa House Rent Agent a Sheka Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, shago mai namba 27 a Kanon Dabo, ko ku same mu ta nambar waya kamar haka: 08082809600 ko kuma 08069330778.
Amincin Allah, taimakon Allah, rahamar Allah, gafarar Allah, alherin Allah, tsantsar soyayyen manzon Allah, tarin ilimi da aiki da shi, ƙoshin lafiya, yalwa arziki, dawwamamman rufin asiri, cikawa da imani, duk su tabbata a gare mu da iyalanmu da mahaifanmu da musulmi baki ɗaya, na annabi ya ciya mu. To a yau mu fara kamo sawun shirin da karatun labarai wanda zai fito daga bakin Ahmad Rabi Jayan.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane da ake zargin 'yan daba ne su 13 ɗauke da muggan makamai, kuma suka kai wa ofishin Sanata Barau farmaki da ke kan titin Maiduguri a yau Alhamis. Da magana da yawo rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai ta cikin wata sanarwa da ya fitar. A nan kuma majalisar dokokin jihar Kano ta gudanar da sauraron jin ra'ayin al'umma kan kasafin kuɗin shekara ta 2022. Ƙungiyoyi da dama daga sassa daban-daban na jihar Kano ne suka gabatar da ra'ayi mabambanta domin amfani da su a kunshin kasafin. Gwamnatin jihar Kaduna ta kori malamai 233 daga bakin aikinsu. An kori malaman ne bisa kama su da laifin gabatar da takardun bogi. Malam Ahmad Sani shine shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar. A zantawarsa da manema labarai ya ce za a yi tankaɗe da rairaya yadda ya kamata wajen tantance malamai ta hanyar amfani da na'urar kwamfuta. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
An gaida Jayan. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bara mu fara yin tilawar wani ɓangare na shirin nan amma na ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda aka sake lalubo ƙarin gawar mutane tara ruwan ɓagwai. Jakadiyar Suda, Hauwa Bello Dokajo, ita ce a wannan rana ɗauke da ra'ayin da kuka turo mana kan jigon Larabar.
Za mu fara da saƙon Hafsat Muttaka Alƙasim, inda take cewa Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Shi ko saƙon Usman Dan Fodiyo Ƙarfi yana cewa Allah sarki mutanen Bagwai, Allah ya baku haƙurin rashi. Salam Baba Suda, Allah ya kawo ɗauki.
Sako daga Mr. AG Gulu. Mahukunta ya kamata a duba wannan lamari. Sako daga Samira SS. Hatsarin jirgin ruwa, Allah ya ji kan al'ummar Annabi. Sako daga Mustapha Sabon Gari Kiru. Shi ko saƙon Ibrahim Halliru cewa yake, kai jama'a, wannan rayuwa Allah ya sa mu gama lafiya. Oh oh oh, mutanen Bagwai ya kamata ku daina shiga jirgin ruwa. Sako daga Maman Sudas da Azam. Salam Baba Suda, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Sako daga Suleiman Kwaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye 'yan baya. Sako daga Yusuf Kabir. Shi ko saƙon Unaisa Abubakar Muhammad cewa take, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Mutanen Bagwai sai ku yi hattara ku kuma kiyaye. Saƙon Nazir Abban Al'amin kenan.
To ‘yar mutan Dokajo, a yayin da ake ci gaba da aikin gano sauran mutanen da jirgin ruwa ya kife da su a ƙaramar hukumar ta Bagwai a Talata da ta gabata ne.
Ina da jikoki guda biyu a ciki, amma ɗaya Allah ya fito da ita, ɗaya ce ba gani ba, ɗaya ba ranta, ita ma duka sun mutu. Na je na ga ɗaya da ido na, ɗaya ce ban gani ba. Yanzu a cikin damuwa nake ƙwarai da gaske. Gaskiya iya tashin hankali, na ga tashin hankali.
Ƙanina ne wanda Allah ya mishi rasuwa a gidanmu ɗaya da shi. Allah ya mishi rasuwa, sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi. Allah ka ba mu ita su, Allah ya sa ya huta. Har yanzu neman shi ake, har yanzu ba a gan shi ba.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kawo yanzu a iya cewa hanyoyin ruwa na ƙasar nan na ƙara zama masu hatsari a ‘'yan shekarun nan, inda ƙungiyoyi da dama suka yi ƙiyasin cewa tsakanin mutane 150 zuwa 350 ne suka mutu a shekarar 2020 kaɗai. A watan Mayun 2021, mutane 30 ne suka mutu a yayin da wani jirgin ruwa ɗauke da mutane 100 ya ci karo da wani kututture a cikin ruwan jihar Niger. Lamarin da ya ja jirgin ya rabe gida biyu. A watan Yulin 2020, wani jirgi ma ya nutse a jihar Benue da kusan mutane 30 a ciki, inda mutum bakwai suka mutu a lokacin da jirgin ya nutse a daidai lokacin da ake ruwa mai ƙarfi. Kuma bayan wata ɗaya, an sake samun mutane takwas da suka mutu a wani hatsarin jirgin ruwan. A watan Yulin 2021 ne, mutane 13 suka mutu, dukkaninsu mata da ƙananan yara, a cikin wani haɗarin jirgin ruwa a jihar Sokoto. Lamarin dai ya faru ne a yankin ƙaramar hukumar Shagari da ke kudancin jihar. To Allah ya ji ƙan musulmi, ya kuma kare ire-iren faruwar waɗannan al'amura a nan gaba. Yanzu kuwa sai mu tafi zuwa ga jigon rahotannin shirin namu na wannan rana. Mai sauraro, wannan hayaniyar wasu mutane ne a unguwar Kansakali, kusa da jami'ar Yusuf Maitama Sule daura da tudun Yola. Da tsakar rana ne dai misalin 12 aka dingiyin kokawa da wani jami'in Karota, inda aka ba wa hammata iska mai tarin yawa, a samfurin ‘'yan maganan nan ta doki sai ya kai doki a kwalliya ake jiyo ƙararrawarsa. Sai dai jami'in karotan an yi zargin ya kama wani mai mota samfurin ƙurƙura. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci, jakadan Suda Yusuf na Dabo ya iya gani da idanuwansa tarwai jami'in karotar ya ci kwikwiye direban ƙurƙurar a daidai lokacin da yake jan ita wannan motar, shi jami'in karotar, wane tudu wane gangare, sai tare ta tunkuyi wani gini. Gwari-gwari dai ita motar shi jami'in karotar ne ke janta kuma ta ƙwace masa. Lallai fa duk girman damuwa ba ta kai yadda idanu za su nuna tsayuwar alƙiyama ba. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci, da shi direban ƙurƙurar da shi kuma jami'in karotar sai suka shiga kokawa a yanayin lokaci yayi kenan makarata danne liman. Sai dai kuma cikin ɗaukin Wahabu al'umma suka shiga tsakani suna ta kicikicin raba su. Bayan ɗan fara shawo kan lamarin da al'umma suka yi, a nan ne jakadan namu ya samu zarafin jin ta bakin mai ƙurƙurar, da ya ci layar sai ɗan karotar ya biya shi motarsa.
Sai muka taho nan, ya ce zai fito masa da wobil, sai ya gangaro da motar, ya ce ya tsaya ya bashi wobil din, shine kama tsakiyar motar ya murɗe.
Kai kana cikin motar sanda abin To yanzu me ya samu motar?
Ina cikin motar. Gashi ga motar nan, ka haska ta, ga motar nan, ga bangon da ta daka, ka haska ta ka duba, gashi kuma wanda ya haddasa.
Ba abin a hankali, ba abin a hankali.
Tallan turmi sai mai ƙarfi. Shi ma jami'in karotar da bakinsa ya labarta yadda lamarin ya samu asali.
Muna ka buga muna aiki. Sai mu kama wannan bashi da wani.
Ina da wabi dina.
Kana jina, sai na ce mai fakin. Sai ce zai fakin. Suka ci towa. Yana ta gudu. Muna magana da wanda yake cewa shi relation police ne, nuna mu ID card. Sai na ce to kai fakin, saboda wannan ya san ma'aikacin mu. Kin sai ki muka fita zuwa yan rake. Ko sai na ga kuna yana ta gudu. Sai ke ce mai ka tsaya, wannan aiki ne na gwamnati. Yana ta gudu. Sai na ga ya zo kwankwanan nan. Kuma kwanan nan ka san tafiyar da za a yi mai yawa ce. Kawai sai na ce ya tsaya. Wannan yana ta mai tsaya mai dan rigar wancan. Sai ta shi wai ya rantse da Allah ba zai tsaya ba. Yana cire makullin shi ko sai ya juya motar.
Waye yayi wannan abun?
Baka ji mai nace ba, ni na zara makullin, shi kuma ya juya ta. Ya ce ya ga yadda za a yi.
To mai sauraro, a ƙarshe dai jakadan namu na Dabo ya shaida mana cewa an samu wasu mutane ma'abota hankali waɗanda suka kawo shawarar cewa shi wannan jami'i na Karota miƙa hannun ‘yan sanda, tunda dai mai faruwa ta riga ta faru da aka ce kukan mutuwa baya dawo da matacce. Ga ƙarshen zancen balahiran na Daban zai ƙarasa, na Dabo mai kanguwa lokacin tafiyar.
Ina hango wani mutum ya zo da babur ya ɗauki shi wannan jami'in Karota, kuma wasu mutane sun ba da shawara cewar a hau baburin a Daidaita Sahu, kuma ina iya hango shi wannan jami'in Karota da direban motar da kuma wani mutum sun shiga a daidaita sauun domin tafiya ofishin 'yan sanda don yin korafi akan wannan abu da ya faru.
An gaishe ka da ƙoƙari na Dabo, idan hali ya yi kuma za ku ji mu da ɓangaren rundunar 'yan sandan don ji daga gare su. Allah ya kyauta. Wannan labari kuma shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai masu sauraro ta turo da saƙo a lambar waya 08091144995. Muna tsimayinku. Yanzu kuma lokaci ne da za mu yi ratse, kana mu numfasa mu kurɓi ruwa, idan muka dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wanda ake min lakabi da dan Borno. Dan uwana dan jarida, kamar yadda kake ganin wannan maganin a halin yanzu, kuma masu sauraro kuke jin sharhin sa a yanzu haka. Maganin yana da matuƙar ƙarfi a wajen narkar da cutar nan mai wuyar sha'ani, domin cutar da yake magancewa ta fi ƙaurin suna a maimakon maganinta. Har yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai wanda za a sha ta kwanta. Wannan maganin da Allah ya mana baiwarsa, in har aka yi amfani da shi, yana narkar da cutar ta ƙone kamar ba a taɓa ɗauka ba. Cikin hukuncin Allah. Hukumomi sun tabbatar da ingancin maganin, hakan ne ma yasa aka yi wa maganin rajista saboda gaskata cewa yana yi. Don ƙarin bayani sai a kira 09039627177 ta WhatsApp 09129949715.
So da soyayya.
Ai dama ranar bikin Barbela ba a ba farar kaza goron gayya. Tarayya ce ta geme ya geman dattako irin na marigayi Alhaji Ibrahim Dan Gulguli Koki da na marigayi Liman Zubair Galadanci, su ne suke gayyatar al'ummar musulmi kabiran Ausagira zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu a Rushi Shagoda, Injiniya Khalil Sagir Koki da amarya Misriya Hassan Imam. Oho, wani cincirin danda fifin al'umma sai ranar Asabar 4 ga watan Disamba na wannan shekara da misalin ƙarfe 11:30 na safiya da ɗakin taro na Zubairiya da ke unguwar Galadanci cikin birnin Kano. Ya Allah, ya sami addu'a isanya albarka kwando kwando mai tsirin toliya tsakanin ango Injiniya Khalil Sagir da amarya Musriya Hassan Imam. Wannan na matsayin katin gayyata gare ku al'umma daga danzazan masoya da magoya bayan Injiniya Sagir Koki.
A ɗauran aure da kai ya ɗauro, in duba in ga babu kai na faru.
Ƙungiyar masu tallan maganin gargajiya da amsakuwa ta jihar Kano mai suna Kanawa Hubs Practitioner Association of Nigeria tana gayyatar ilahirin masu tallar maganin gargajiya zuwa wajen babban taron ta na shekara-shekara karo na biyu da za ta yi a ranar Lahadi 5 ga wannan watan na Disamba na shekarar 2021. Za a gudanar da wannan gagarumin taron ne a ɗakin taro da ke babban masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke ƙofar mata a birnin Kanon Dabo. Za a yi wannan gagarumin taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin. Sanarwa daga Abdulmumin Abubakar Ladan, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu tallar maganin gargajiya da amsa kuwa ta jihar Kano.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta daba babbar Hausa.
Maman Hibbo, ni kuwa kina burge ni, ko da yaushe sai in ga su Faɗuwa fes fes abin sha'awa, irin wannan adon shaddodi haka.
Kin ga kuɗin nan akwai ku da zolaya.
Ni kuwa dan Allah ina kike samo musu irin waɗannan fitattun shaddodi haka?
Sirrin shine Malamu Sharif.
Kwarai da aniya, Malamu Sharif su ne kan gaba wurin kama ku tsala-tsalan shaddodi na gani na faɗa abin ba magana.
Gani ya kori ji, baziri, gizina, shampo, king da sauran ire-iren fitattun shaddodin da ake yayi.
Malamin Sharif diloli ne na kawo muku shaddodi pieces, yadi ɗaiɗai, biyu, uku uku da dai sauransu, siyan ɗaiɗai ko sari.
To ni ko ƙawata ina za a sami gidan shadda na Malamu Sharif?
Na nan a lamba 22 gidan gareji saman bene da ke kasuwar kantin kwari a Kanon Dabo.
Don ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su a
08023144488 08032225867 a 08101919755 ko a 07041444346.
ko ko kuma
Malamin Sharif su ne kan gaba a fannin kama ku tsala-tsalan shaddodi na gani da faɗa da ire-irensu.
To marabanmu da dawowa. Yanzu kuwa sai mu afka labarin ‘'yan tsalle-tsalle da dirawa haɗi da yin inkiya a gidajen mutane har da shaguna, a wani salo na ‘'yan laɓe masu yin fito. Mai sauraro, za mu fara maka da labarin wasu ‘'yan gwiyin ɗin yara maza, da dukkaninsu shekarunsu ba su wuce 12 ba, da yin aka soma a ce ko gashin haihuwarsu bai gama kaɗewa ba, inda suka haɗa kai su uku suka kai target wurare da ake gini da niyyar yin satar rodi. Dabarun da aka yi zargin suna amfani da su su ne, suna amfani da dutsen wuta, sai su fasa katanga iya faɗin da za su iya shigarta, daga nan sai bi su shiga, ɗaya kuma ya tsaya yana kalle-kallen hagu da dama, in wani ya taho sai ya sakar musu fito. To mai sauraro, mu fara gode wa Allah da ya fi gode wa sirika ko da kuwa ta kirki ce, dukkaninsu sun zo hannu, kuma sun ce suna da waɗanda suke musu training, kuma in sun sato su suke kai wa kayan, amma halin yanzu a yi mana afuwa, shekarunsu sun yi ƙanƙantar da ba za mu iya sako muku muryoyinsu ba, saboda doka mu ta sunanta mana haka. Salisu Iliyasu na ɗaya daga cikin waɗanda yaran suka fasa wa katangar gida har suka fara jido tayil da fulogi sai ka ce wasu makanikai, kuma a nan ne aka kama su, ya ce.
Wani makoci na yake man waya ya ce in leko in gani, na san abin da yake faruwa. Na ce a sai na ga ya kama ɗaya daga cikinsu. Sun zo sun saƙa ta kango, sun cire bulo 1.5, sun shiga suna ƙoƙarin ɗebo kayayyaki a ciki.
Me kake fata yanzu, me kake so a yi?
A ni yanzu kawai ina so a kai su a hukuma, a ɗauki matakin duk da hukuma ta ga ya dace a ɗauka a kansu.
Ba za ka iya yafewa ba?
Ni ba zan yafe masu ba gaskiya. Duk inda za mu je da su za mu je da su.
Ta ita, abu ruwana. Murtala Sa'idu shi ne sakatare na ofishin bijilante na hayin diga ‘'yan tagwayen mangwarori, wanda suka kama yaran. Kowane mataki za su ɗauka?
Inda Allah ya taimaka an zo da wanda aka shiga magurin nan, kuma an masa duka wata interview wanda za a yi masa, ya ce shi ba zai iya hakura ba, yana so zai ɗauki mataki na gaba, zai dangana daga hukumar 'yan sanda. By the time da aka kai su police station, su police za su biyo diddigin abin, za su zo za su kama ragowar mutanen.
To kafin kaman sauran, sai mu leƙa kuma unguwar Warure, domin ku je da shi kuma wani takadiri ya shiga hannu, wanda ake zargin ya yi matuƙar ƙwarewa wajen farke shagunan mutane, tamkar yadda ake farke katan ɗin biskit.
Shi dai wannan matashi sunansa Ibrahim Salisu, saboda shahara da kuma son zuciyar mai da kayan wani nasa, da tsani ma yake tafiya, sai ya kara a jikin kwantena ko tireda, ya hau samanta, sai ya farke ya dira ciki, ya ji da kaya ya kuma yi tafiyarsa abinsa ko a jikinsa. A ta ‘yan maganan nan, ba kuka na ba uwar miji ta faɗa rijiya. Ga dai Ibrahim mai laƙanin ɗan Abuja.
Lokacin da na je wajen, ni ba wai na je da tsani ba ne. Allah dai ya riga haɗa abin da ni za a gani, za a gani, saboda na je na tarar da wasu sun yi abun, ni kuma na je wajen, kuma daman ni na taɓa aiki a wajen. Ta hakan ni tun da dai gashi an kama kaya. To amma abin da nake roƙon hukuma da kuma sannan abin da yake tafiya a yi haƙuri, sannan kuma ni dai gaskiya ba al'amari na ba ne, ba a harka ta bace, kuma ban taɓa yi ba tun da nake.
Kun ji maganganunsa masu karo da juna, anya kuwa kaza kanta babu motsi? Awwal Ahmad Usman shi ne kwamandan bijilante na Waruri, kuma jami'ansa ne suka samu damar daƙume ɗan Abuja. Ya yi wa jakadiyar Suda Shema'u Muhammad ƙarin haske.
Wannan mun fita faturin ne da yaranmu muka same da tsani, ya samu kwantena ya farke ta ya shiga ya ɗebo kwamfutoci da wayoyi da screen guard da kuɗi da irin abin caji ɗin nan. Yana yunkurin ma ya tashi a guje ya bi yaranmu suka bi shi, da cikin yadda Allah da haɗin gwiwa aka samu aka kamo shi. Amma daga nan yanzu za mu miƙa ka hannun Anti Daba.
Kai, wani su kofiyan kenan, Allah kyauta.
Ba ma so samari zalla, ba ma so gidan kallo, ba ma so gidan fati, ba ma so.
Hayaniya da sowa kenan yayin da al'ummar hawan dawaki ke gabatar da zanga-zangar lumana karo na biyu kan ginin wani gidan ɗalibai koma a ce na magajiya da su suke zargin wani mai ido da kwalli yake ƙoƙarin yi a yankin nasu.
Fi sabilillahi akwai inda ake yin gidajen ɗalibai.
Gaskiya ne,
a kwatas. A can a kwatas ake gina gidajen ɗalibai. Mu gudun acin tarbiyyar yaranmu.
Gaskiya.
Yanzu ma ba a irin wannan ba aka karke da tarbiyyar yaro.
Gaskiya.
Bare ɗalibai za su shigo kowanne da al'adu irin nasa iri-iri.
Wannan mutum ya bijirewa duk hukumomin da muke magana, wanda mu mun kasa gane kowane ne, ya fito mu gan shi ya gaya mana manufan mu.
Tun a baya dai jakadan labarin Abubakar Sabo ya so jin ta bakin mai wajen, amma haƙasa ba ta cimma ruwa ba, kasancewar batun ya je ga ‘yan sanda. To, insha Allahu, a shirye-shiryenmu na gaba za a ji mu da su ma ɓangaren nasu, bara mu sa waƙafi. A hannu guda kuma sashin da ke kula da tabbatar da an samar takin zamani mai inganci ga noman ƙasan nan da ke ma'aikatar gona ta tarayya. To, sun rufe wani kamfani mai suna Amfani Fertilizer da ke Kadawa Jangaru a yankin Kuntre da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo. Bara na barku da mataimakin darakta mai kula da ɓangaren, wato Usman Yahaya, wanda ya taso ƙafa ya ƙafa tun daga birnin tarayya Abuja, domin jagorantar rufe kamfanin na Amfani Fertilizer.
Domin dama mun riga mun pretending as if we are biased, mun karɓa sample din, mun je mu yi analysis. Abun da ya ba mu is very wrong, which is not supposed to be abun da ya kamata su sai da ma mutane.
Aminu Umar Alasan shi ne manajan kamfanin, shi ma ya ɓara.
Kani da Allah duk irin wannan abubuwa ko su kansu sun zo sun ga aikin kuma sun nuna cewa aikin nan ba ingantacce ba ne tunda aka gaya mana. Kuma daga kan wannan lokacin dama muka dakatar da wannan aiki.
Jakadan labarin Abubakar Sabo ya shaida mana cewa kowane ɗaki sai da jami'an suka sa kwaɗo suka kuma garkame shi. To ai dama a ta karin maganar masu noma suna cewa duk tsayin gona tana fada kunyar ƙarshe. A nan kuma wani masanin sha'anin tsaro kuma malami a jami'ar Yusuf Maitama Sule, Detective Awwal Baradir Min Iya ya ce.
Fyaɗe da ake kama mutane da laifi waɗanda har wasu daga cikin hukumomi ko kuwa shugabanni a Najeriya da sauran jihohi suke tunanin cewa duk wanda aka samu da laifin yin fyaɗe a yi masa dandatsa. Wato duk duniya babu inda ake hukunci da hauka. Yin dandatsa yana ɗaya daga cikin brutal punishment, wato wani horo wanda yake ba na hankali ba, kuma ba a taɓa yin horo da hauka ba in ma horon ne. Sannan ina so mutane su sani cewa yanzu duniya ta canja, Yanayin tsarin gudanar da harkokin laifuffuka da tsaro ko kuma harkokin yadda ake yi in mutum ya yi laifi ba horo ake masa ba yanzu.
Domin jin me aka yi masa da kuma yadda ya dace daga bakin detective ɗin, sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kunamar agogon shirin ta riga ta ƙalla, hakan ya zai mana tilas mu sanya waƙabi a daidai wannan lokaci. A madadin Abba Ibrahim Lafazi da tallafin Hassan Mamuda Yawo da suka kai kawo wajen kammaluwar shirin. Muzammil Ibrahim ya kasai yake sanya min idanu domin shirin ya samu shiga mai kyau da kamala. ‘Yan biyar sarakan zazu su ne durkoki da suke tsaye da shirin tak. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali. Nake mana addu'ar Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu da imaninmu a duk inda muke, ya ba mu lafiya da dawwamamman kwanciyar hankali, ya sa mu cika da kyau da imani albarkacin manzon Allah.